Wai ina Kwankwasiya ta dosa, ina NNPP ta dosa, ina ake son aje yanzu?
A magana ta hankali ta nutsuwa, in mutum ya san me siyasa, idan ya dubi Kwankwasiya, ita dai ƙungiya ce kuma da mai ita, kuma ana alakanta gwamnatin Kano da ta mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso cewa kamfaninsa ne. Kamfaninsa ne, gaskiya ne. Shi ya kowa, shi ya komai, because duk wani abu da za a yi daga kan gwamna har supervisor, councilor na Kwankwaso ne. Wannan al'adarsa ce da ya fahimci rayuwar 'yan siyasar Kano. Kullum yakan kyankyasa yaya, shi ba haihuwa, ma'ana kyankyasa yake. Ka san kyankyasa ta bambanta da haihuwa. Kwai ake yi, idan ya kwai sai a kyankyashe shi.
Shi baya kwai kenan.
Ba wai dan ba mai da dan wani naka ba, ko da dan nasa ne zai ja shi a jiki, zai kyankyasar. Idan ya kyankyasar, kullum yaya yake fitarwa sababbi. Duk sanda da sabo ya zo, to ya fi tsoho da na da, ya gama da shi.
Ya gama da tsoho.
Ya gama da tsoho.
Amma Tanka, wannan fahimtar ka ce, nazari kai ka fahimta.
Ai wannan in muna magana irin wannan, in na zo siyasa ai a malami nake yanzu, kuma ga ni ga sai ni kore.
Malam kake.
Eh, yawa.
Eh, malam.
Saboda haka idan na faɗi magana ai haka take. Idan ya kyankyashe yanzu, ka duba, in ka zuba ta fikar da siyasar sa yanzu yana ɗaukan yan scholars. Wannan scholars wato yara ne ake tura ƙasashen waje suke karatu. Ko a lokacin da aka tura mu, irin lokacin muka karatu, lokacin mai girma Rimi, za ka ga cewa yana da mahibba, yana da girmamawa, iyayenmu suna girmama shi domin ya ɗauki yara ya kai su Bulgaria, ya kai su Rasha. To nan da za ka dawo karatun da ɗin, za ka ga mutum ya bambanta da duk wanda ke karatu a Najeriya. To wannan taki ne shi Kwankwaso ya ɗauka, yake ƙinƙisar waɗannan scholars ɗin. Wannan scholars ɗin sa a wajensa su ne wukar ƙugunsa, da ita zai amfani ya kansila, da ita zai amfani ya chairman, da ita zai amfani ya shugabancin jam'iyya, da ita zai amfani nan gaba ya gwamna.
Yan siyasa kuma fa?
To ai yanzu an cire 'yan siyasa. Yanzu 'yan siyasa ai ba san kansu ba. Mafi yawancin 'yan siyasa, kamar yadda Gaba ko ke faɗa, da a ce a NNPP akwai 'yan siyasa da sun farga. Amma na san ko da wanda suka farga to suna tsoro, domin wata soyayya ake wa Kwankwaso. Sai ka ji duk wanda zai ce yana son Abba sai ya fara yaba mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sannan ya yaba Abba Gida Gida.
Ai Tanka, dama kowa za shi ji ai sai ya bi ta gobe.
Ina kai ka wani abin kakan fara shi from what you know, daga abin da ka sani, daga abin da baka sani ba. Wani fara ka fara daga abin da ka sani zuwa abin da baka sani ba. Shi ala kullum gwamna fa shine gwamna, ko da yana da uba a garin, girman sa shi zai ba da himma ya koma wajen wanda ya yi shi a yanda ake faɗa, dan ya faɗa masa bukatun al'ummarsa. Tafiyar da ake yi a yanzu shine, idan zaka ɗauki scholar ka saka shi a mulki, shi ba administrator bane, karatu kawai yayi, karatun ma halfway yayi shi, domin a scholar yanzu da mai NCE da ko mai secondary school da ya a da ya fi doctor din yanzu a karatu. Ni dai kaga ba doctor nake ba, ba kuma professor nake ba, amma na son ga maka yawan abin da na karanta a rayuwa, wallahi na professor. Ka ga kowa kuma a wannan kafan nake faɗa, na goge, na waye, na yi sana'u, na yi karatu daban-daban.